Ya je shagon shi. To yana ta musu tuba, yana ta musu tuba, suka ce ina, a yau duk wani namiji ne sun kashe shi. Sai dai na gagawar shi.
Mai gida, da farko za mu so mu ji ya sunan dattijon.
Sunana Umar Haruna Doma A.
To Bala Haruna Umar Doma A, me ya faru a Doma A a jiya da rana?
A misalin ƙarfe 12 na rana, a 'yan bindiga sun shigo garinmu. Da farko suka iske mutum bakwai, suka kama su, suka ɗaɗɗaure su, suka kai su wajen gari, suka haharbe su. Bayan sun harbe su, daga nan suka zo suka bi cikin gonaki, suka bi cikin gonaki, suka je suka ƙoƙona mutane haka, suka karkashe mutane, suka karkashe mutane. Shine dai a taƙaice.
Kamar mutum nawa ne suka kashe?
Mutum yanzu dai an ga gawan mutum 21.
21. A ina da aka binne su?
Don an binne su a garin Tafoki.
Bayan da abin ya faru, kun nemi ɗaukin gwamnati ta kawo muku?
Mun nemi ɗauki amma ba a kawo mana ba.
Amma mun ji kana bayan cewa jirgi yana yawo.
Eh, jirgi yana yawo, amma bayan abin ne sun yi awa 3 cikin gari, bayan sun fita sannan jirgin ya zo.
Yanzu ga tawagar gwamnati ta zo ta yi muku jaje. Me ka bayyana?
Eh, na yi musu bayani muna neman taimako na a zo a kawo mana camp na sojoji a garin Doma, matsawar ana so mu ci gaba da zama garin Doma.
Assalamu alaikum baba, ya sunanka?
Suna na Shehu Adamu Kwana Doka.
Kwana Doka, kana ɗaya daga cikin 'yan garin Doka?
Kwarai da gaske, a Doma ne firamare, komi da komi.
Ga abin da ya faru Doma, an ce 'yan bindiga sun shiga har sun kashe mutum 20 a garinku. Ya abin ya faru a taƙaice?
Gaskiya abin ya faru ba tare da sanin mu ba. Sun zo wajen ƙarfe 11 da wani abu na rana. Sun samu mutane a ciki, wasu a cikin gari, wasu a daji, sun bi su, sun harbe, sun ɗaɗɗaure masu hannuwa, sun kashe su. Mun nemi tallafi daga gwamnati, sai daga ƙarshe sojoji suka zo suka ɗauko gawakin nan zuwa babbar headquarter mu, ward ɗinmu da ke Tahoki. Nan Allah ya sa suka zo bayan magariba haka, aka yi jana'izar su ranar Laraba misalin ƙarfe 11 da wani abu zuwa ƙarfe 2.
Mutum nawa ne aka kashe a garin nan?
Mutum 21, ɗaya a Doma B. Yanzu an yi jana'izar mutum 19, ɗaya kuma ana tunanin ma ba a gan shi ba.
A yanzu menene kiran ku a taƙaice ga gwamnati?
Yanzu kiran mu ga gwamnati, muna roƙon gwamnati ta tallafa mana, ta kawo mana jami'an tsaro wanda za su zauna a garin Doma da kewaye dindindin. In ba haka ba, ba mu da yadda za mu zauna mu koma Doma. A sannan bugu da ƙari, mutanen nan an yi sasanci, daga bayan yin sasancin nan akalla an kashe mana mutum sama da 100. Sannan ba mu da hope, ba mu da yadda za mu yi mu ɗauki wani abu daga mashin mu zuwa 'yan wayan mu zuwa 'yan kuɗi, a ce daga Tahoki ka kama hanya ka tafi Doma ko ka tafi Kwana Doka, ba yadda za ka yi. Sannan yanzu a matsayina kamar ni da nike da iyali, yanzu na koma Doma, ba ni da abin hawa, ba ni da abin ga in rashin lafiya ta samu ya zan yi?
Hajiya Ramatu.
Eh, to Hajiya Ramatu, wannan abu da ya faru a garin Doma, an ce hada ɗan ɗanki, ya sunan yaran naki?
Saifullahi.
Za ka ɗan iya tuna abin da ya faru a lokacin da suka shigo garin naku?
Ƙwarai kau. Inda dai suka shigo mana ba mu san da su ba, sai dai muka ji sautin bindigogi. Ya fita haka ya je shagon shi. To yana ta yi musu tuba, yana ta yi musu tuba, suka ce ina, a yau duk wani namiji ne sun kashe shi. Sai dai na gagawar shi.
A ina aka rihe shi? Jiya aka rihe shi ko shi ma cikin wanda aka rihe a yau da safe?
A'a, jiya aka kashe shi, yau aka rihe su a Tahoki.
To ya menene kiran ki ga hukumomi dangane da tsaro a wannan yanki naku na Doma?
To, mu dai tsaron mu su taimaka mana. Wannan abu da ya ishe mu. An hana mu inda za mu tsugunna, mu ba noma ba. Mu ba wani abu gare mu ba, mu ba wani abu muke masu ba. Amma sun hana mu inda za mu tsugunna.
Sunana Alhaji Hussaini Doma.
Alhaji Hussein Doma, kana cikin garin Doma lokacin da abin da ya faru?
Eh, ina cikin gari.
A taƙaice me ya faru?
Abin da ya faru, waɗannan bandit ɗin ne sun faɗo mana gari tun ƙarfe 12. Sun zo sun idda mutane cikin gari. To kaga kasantuwar wannan sulhun da aka yi, ba wanda ya tunanin ko wani ta'addanci ya kawo su ko wani abu makamancin haka. Sun zo sun idda mutane cikin gari, kawai sai suka ci gaba da ɗaɗɗaura mutane, suna masa atam da bindigogi. To a hakan dai sun ɗaura mutum takwas, sun tafi da su zuwa bayan gari kenan, sai suka dinga tura su suna harbin su. To.
Kuma duk wanda ya ji harbi sai ya fita waje da gudu. To duk wanda ya fita wajen nan su zai gani, suka dinga harbin mutane, harbi suke. Gaskiya abin ya tada hankali iya matuƙa.
A cikin wanda aka harbe akwai na kusa da kai?
Eh, akwai ƙanina wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, shine autanmu. Muna shirin ma za a same rana 'yan kwanakin nan, sai wannan ibtila'in ya faɗa mashi, amma shi a cikin gari ma suka kashe shi.
Mutum nawa aka kashe jimilla a cikin garin naku?
Mutum 21 suka kashe mana, mutum 20 cikin garinmu, ɗaya kuma makwautan garinmu, ɗaya da muke cewa Doma B. Daman Doma guda biyu ne, akwai Doma A, akwai Doma B. To ɗaya Doma su suke da wannan mutum ɗaya.
Gashi yau an yi zana'idar mutum kusan 19 a nan cikin garin Tafoki. Wani kira ko roƙo gare ku ga hukumomi?
To mu dai muna roƙon su arziki su taimaka mana. Sun ce mu yi, mun yi duk irin wani biyayya da za mu iya ma gwamnati a rayuwar nan mun yi. An bullo mana da hanyar sulhu, mun bi sulhun nan domin a zauna lafiya. Ina ganin daga yin sulhun nan zuwa yanzu za mu samu akalla kusan wata 4 kenan. To ina ganin an san mana mashin ya haura ma 100, waya ba hali ka riƙe. Kuma duk mun yi haka ne ba don komai ba, don a zauna lafiya. Za ka fito a tare ka, a anshe maka waya, a anshe maka kuɗi, a anshe maka mashin. Sai da ya kai ga duk girman garinmu mashin ɗin hawa in ka samu ƙwaya biyar ka yi ƙoƙari. Su kansu ƙwaya biyar ɗin duk wanda za a ce ka kawo 50,000 ma ba iya sayen shi ba kai ba, saboda ya lalace.